Ya ce wai wani ya yi bayani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shan rubutu ba. Sahabbai kuma tun daga Sayyidina Abubakar har a sauko kasa, labari bai taba zuwa kamar sun sha rubutu ba. Shi yasa duk wanda ya sha rubutu kafiri ne. Yake tambaya a fayyace musu magana, haka nan ne?
To, Allah ya muna daɗin kai. Allahu akbar. Kagan mutum sai ya tashi yana takama wai ya san wani abu da ake ce mai usulul fiqh, ta da bai gane shi ba. Ya ce tarkun nabi li shay la taqtadi tahrima. Barin Annabi abu bai hukunta haramcin abin. In Annabi bai yi abu ba, usulul fiqh ce wannan bai nuna wannan abu haramu ne. Ko ba haka ba? Very good. Annabi bai sha mai ba, Annabi bai yin ba, ya sa rubutu ya zama haramun ko? Kan ba mushi ba ne, ba giya ba ne, ba poison ba ne ko? Annabi ya taba allura?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh?
A malam.
Wanda ya allura fa? A ba nan sai ta ba da ansa.
Malam, musulmi ne.
A kan ansan su. Wanda ya taba allura fa?
Kafiri ne. Oh, kafiri ne.
In kan maganan su kenan.
Na'am, malam.
Annabi ya taba shan magani tablet? Ba kafirai ke muna tablet ba. Anna ke muna tab. Mafi yawan magungunan ba Indiya yake fito ba? To duk duniya ba wanda yake Indiya turu. Wallahi. Duk duniya turu Indiya ya fi mutanen Indiya yawa to. Su ke yin wo. Annabi ya taɓa shan wannan? In dai abin da Annabi bai yi duka ba, kafirci ne. Wanda ya allura kafiri ne. Wanda ya sha magani tablet kafiri ne. In wanga maganganu za ku yi ta yin banza banza, ya zo ya kai wanda ya ci wasa wasa ma kafiri ne. Duba maganar shakiyanci, ka ce ba lafiya cikin yi. Tarkun nabi li shay la taqtadi tahrima. Barin Annabi abu bai yi kaza ba bai hukunta haramcinsa. Ko suturan ga kayan mu daban da su Annabi. Muna sa jeans, muna sa wani lokacin ake son tamimiyo ko mai mani. Annabi ya san su ne? Bai san su ba. Sahabban Annabi ba wanda ya taba tawafi kan marbles da muke tawafi kan su filin Kaaba yau. Da yawa waɗanda ke zuwa hajji yau haka, sabbin alhaji, ba wanda zai samu hannu ya taba Safa da kansa, dutsen na asali da Marwa, wallahi ba samu. Lokacin da mu muka je, mu yi ƙoƙari ma mun samu farkon hajjin ba rufe shi duka ba, an dai wani abu kadan saka zuwa mai danko, mun samu wannan mun tattaba. Marwa kuma yana kasa haka, mun tattaba shi haka. Yanzu Marwa an gina an ki abin ga, in ka je ginin kawai kake gani. Sahabban manzo Allah sun yi tawafi kan gidan bisa. In ka je Makka gini haka, gidan bisa ake tawafi kan shi. Ka gane ko? Tawafin Kaaba da kanshi gidan bisa ne ake tawafi, yan kasa na yi, yan kaza kaza na yi. Kar mu yi shakiyanci mana bayin Allah. An gane magana ko? In kuka yi wannan magana, tambaye shi rubutu, shi ce kira zuwa kafirci kenan. To amma ni magana na ma ba wannan. Hadisin da nake neman kullum ga kaya ka tuna shi. Kunna narqi ya kawo hadisi jahiliya. Annabi, lokacin da muke kafirai mu addini bai zo ba, muna da maganganun da muke jinya da shi. Rukiya nan maganganu ne, karance-karance ne, ko ba ayoyin Qur'ani ba. Dan dawo muna ce garani, ko ba haka ba? Ko ya ce likiti, wallaki, wallaki, muna ce garani. Maganganu ne, maganganu ne. Sai ce Annabi, to yanzu musulunci ya zo, me ka gani?
Sai Annabi ya ce, "A'ridu alayya ruqakum." Ka duba bashinin shugaba. Ya ce, "Ku demonstrate, ku nuna mini yadda yake." Sai ce me?
Malam ya ce kamar la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun.
Ya ce matukan ba tarayya, ba turu cikin, ba komai. Rubutu turu ne? Ba turu ba ne. Haka mai shi kuma zai manganu masu kyau da ba turu cikin, ba turu ba ne o. Kai da kake gefe baka yarda da shi ba, sa ka ba. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Abin da ke sa ka shakku, bashi. Wanda bai sa ka shakku, ka yi. In yana sa ka shakku, ja baya, ka bar mu da ba mu shakku mu yi. An gane magana ko? Tun da haka rayuwa yake. Wata rana Sheikh Jamal Baba na magana, ya ce dan da suka tashi sabbin almajirai, abubuwan da suka yi musu musun shi, daga baya suka gan ba komai ba ne. Kaga lokacin ana ga saboda tsananin ƙarfin imani kenan. Rubutu, kana sha rubutu. Wanda ya sha rubutu turu ne, karya suke yi wo. Wake wannan halwa ana wannan wazi. Allahu akbar. Wannan ra'ayin su kenan, karya suke yi. Sahabban manzo Allah da suka je suka karanta suka tufa ma wani cikin ruwan nan, ai ba manzo Allah ya ce su ɗauki wannan Fatiha su yi da shi ba. Don shin da ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mishi, da me kai jinya? Ba jinyan ne haramun ba. Maka Fatiha na jinya. Sai ce wani ya bi hanyar haramun ya karɓi biyan, balle kan da ka bi hanyar halali. Magunguna mu ga wallahi da kun san da ake hada ke taro suliya, ita da kanta ma ta sai gloves a biya kuɗi, ta doka hannu tana sa suliyan matanka. Baka da hankali ka yi tunanin wannan, ya za mu yi mu magance wannan, mata su je likita. Wai zai taba kan yaro ko mai mani, me yake nema wurin? Wannan kishi ma ba ku yin. Wallahi wasu man za su dokta saboda sun san dokta ya sa hannu suliyansu ba su sa wando. Ko karya ne? A ku gaya mini, karya ne? Rigan yaƙin yayi me jikin shi? Yaki ma Annabi ya pile rigunan yaki. Annabi Musa ya rubuta wani abu, ya ce ya yi kuskure, ya yi shiru don su suka yi. Gashi ba ayan Qur'ani ba, gashi na Annabi Muhammad. Ka gani inda ba mu dokan karatu sosai ne ba. Allah ya yi batun Annabi Dawuda. Sai ce, "Allamunahu sun'ata labusin lakum." Mun sanar da Annabi Dawuda yin surkuna, riguna muku. To, ka ji abin da Allah ya faɗi. Rigunan nan wani amfani suke da shi? Wai rigunan nan lituhsinakum, don rigunan nan ta katanganta ku. Rigunan nan ta zama muku shield. An gane ko? Ta zama muku fort min ba'sikum, daga yaƙin ku. Riga ya tare mutum. Riga ya tare mutum. Amma Allah wai rigunan nan, don rigunan ta kiyaye ku daga yaki. Riga ya tare. Amma Allah wai don rigon su tare ku. Saboda an san ka sa riga, rigan baka bauta, baka ce shi Allah ne. Ina son ku gane wo, ba ayan Qur'ani kawai ba ne. Ka duba mutum ya yi kyaman ayan Qur'ani. Wallahi in ka ga kamar itace ka ba sai kya wannan magani ne, ba problem. To wurin itace kuma ne in baka iya ba wurin magana ma sai ka faɗi rami. Wurin ke da very dangerous. Amma sai ka ga wallahi in dai a itace, itace ne ai. Wannan tun da magani ne ba damuwa. Amma shi dai rubutu yake kyama don dan wanshi malami ke yi. Maganan ba haka ba ne, kaji? Maganan ba haka ba ne. Maganan ba haka ba ne. An gane ko? Wallahi ni da ke mun yi wani magana.
Farko, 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 shekaru masu yawa, wani rafani na kamar Abdulwahab Baban Wasu yake mun wani fira game da wani batun rubutu-rubutun da Shehu Ibn Taimiyya ya yi. Ran da Malam Ibrahim, abokina, rafani na, kanin Malam Musa Shikun, da ya gan fatawa Ibn Taimiyya, sai ce mai, kaga littafin gani yau yaran mu suka fito dibawa su zo suna haramta komai ba hatin nan. Ya cika akwai inda aka rubuta in yaro bai ya wani abu, a rubuta wani abu a rataya mishi ko? Wannan kuma shirka ne. In ke baba baka shirka, yaro ya shirka. Duba, sai baka samu amfani abu ba. Annabi ya ce mutum ya mutu za a mishi wanka, a sa magani ne. Yanzu haka kowa na kuma herbal, kowa na kuma herbal. Ka taba jin wani malami ya fito ya ce herbal haramun ne? Ka taba jin? Ba jin. Duk wani tablet da abubuwan da aka yi, ka taba jin? Ba jin. Akwai wani belt in ka je doctor ana daure maka wani wuri, wai ya jawo ciwon duka ya kawo wurin. Kun san belt ɗin? Belt nan ba common belt ba ne o. Me wani sirri ke ciki? Musulmi yayi ko kafiri? Wallahi. Kuma shi wannan belt sai ga an daure maka, ka yadda wai ya maka jinya. Menene shirkan nan da kansa? Shirka shine ka yadda banda Allah wani abu kuma na yin irin na Allah. Shirka shine ka yi ma abu yanka, abin ga kai na ma wangan yanka, Allah ya kiyaye, ba Allah ba. An gane ko? Ko ka haje abu kana bauta ba Allah ba. Ko ka yarda da wani abu irin yardanka da Allah ba Allah, shirka kenan. Amma ba haka ba, bai yiwuwa. Ni na rubuta ayoyi na, na sa jikina wai laya, kuma na san sari, sari, sari ne yana amfani na, sai ka zo ka ce ba daidai ba ne. Amma na wani shi daidai ne. Billin an ne ya yi sa ce, "O, ilimi ne, ilimi ne." Inda kun san safin da aka yi lokacin da aka kare su mobile phones da ba ku tabawa. An gane ko? Ba cikin kwalba ka zo yadda nake zaune katon ga, sai ka zo ka kawo ni cikin abin ga kankanin ga, ana duban wurare ya zama wulakanci. Wani ya ce haramu. Kuma kuka tashi haramu, haramu. Wannan ba magana ba ne. Allah dai ya kiyaye mu. Muka doki tambaya guda ya isa wanga kawai ya.
Na'am, tambaya na biyu.
Wai bauyan Allah ne ta tara zinariya, kuma ba tana aiki da shi ba ne, amma na adonta ne, amma ya jima yana cikin kayanta. Shi sa tana so ta sani zakka na kamun shi.
Na'am.